Sharif, littafi na 71. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 71. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ita ma Maryam ɗin saboda ta bar ire-iren su Anti Salma ta ba su haushi waɗanda kallo ɗaya ma kai musu ma zaka ga rashin walwalansu a fili. Shi yasa ta ɗauki jikinta tana ta farin ciki, komai aka ce ma ta yi to sai ta yi shi. Saboda har a ranta ma bata ɗauki ɗamaran, bata ɗauki abun a haka ba, ta ɗauki ɗamaran babu sauran nuna baƙin ciki har ta shiga damuwa ma a kan wannan aure. Yanda ta shirya wa zuciyarta na ɗaukar fansan abubuwa da Sharif ya yi mata, to lallai kan sai ta ɗauka. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai Allah Allah take a kai ta ma ta soma abin da ta ƙulla kawai. Ƙarfe 1 bayan an yi sallar azahar wasu suka ragu suka tafi gidan Maryamu har da su inna waɗanda za su ga gidan kamar yadda Dadi ya ce su je su duba komai su saka albarka su yi addu'a. Bayan sun tafi ne aka kira masu kiɗan ƙoroso. Mata suka yi ta cashewa aka dinga yin kiɗe-kiɗe. Da wuri-wuri dai aka shirya tafiya da Maryamu. Bayan su inna sun dawo aka kai ta har wurinsu suka yi mata nasiha. Umma ce kawai dai ta yi mata faɗa, amma inna kan bata ce komai ba sai fatan zaman lafiya da ta yi musu. Haka aka zagaya ta wurin dangin Momi suka yi nasu, daga ƙarshe ne aka kai ta ɗakin Daɗi tunda yana nan a gida. Sun jima yana yi mata nasiha sosai before ma aka fito da ita. Kaf 'yan matan sai da aka bi 'yan kai amarya ko ina domin su Akifa su je su ne a gaba-gaba ba tsaya a baya-baya ba. Har aka fice Maryamu babu ɗigon kuka ko na kewa akan fuskarta, haka aka tafi da ita gidanta da ya haɗu sosai. Dadi ya yi komai da komai na aiki, ba abun da aka bari. Anguwa ɗaya suke da gidan Hanif, sai dai kan akwai ɗan tazarar tafiya don ma ba kusa ba ne gaskiya. Kuma daga Maryamu har Amra shi yayi musu kayan ɗaki, babu abun da aka rage. Set ɗin kujeru har guda biyu aka musu. Gaskiya gidajen yayi musu na gata ne. Su Mubina da suka je don ganin ƙwaƙwaf haushi kamar ya kashe su, haka suka yi ta zagayawa suna ganin gidan abun haushi. Ba su baro gidan ba har bayan magariba, sannan aka zo aka tarkata su gaba ɗaya saboda ba a son a kwanan mata tunda yanzu an daina wannan yayi na kwana a gidan amarya. Aka bar Maryamu ita kaɗai babu ɗar ballantana damuwa don an tafi an barta. Tana ganin ma kowa ya watse ta rufe ƙofar ɗakin ta murzaki abunta. Ta ɗauki wayanta ta soma latse-latse, daga nan ne bata sake jin motsi ba har ma ta yi bacci tana nan a ɗaki. Shi ma Sharif shi kaɗai ya shigo gida don ma ya ƙi yadda abokansa su rako sa, sai dai kan masu Hanif ne suka raka shi gida. Kai tsaye ɗakin sa ya nema ya shiga, da yake ɗakuna guda biyu aka saka gado, yana dubawa ya ga mai furnitures ya shiga ciki. A daren ya kira Sadiq ya kwaso masa wasu daga cikin kayansa ya kawo masa. Yana tafiya ya wanka ya saka kayan barci, har ya fita ya duba ɗakin da Maryam take ciki, ganin a kulle. Tunda ma ya taɓa sau ɗaya sai ya juya ya koma ɗakin sa ya kwanciyarsa, tunda akwai gajiya a jikinsa shi ma nan da nan barci ya ɗauke shi ba tare da ɓata lokaci ba. Yana mai cike da mafarkai yadda ma komai ya sauya mishi da kuma ma yadda za su zauna da Maryam. Washe gari tun ƙarfe 11 su Akifa suka tashi zuwa gida har da su Ammi. Suna tafiya shi ma ɗin ya kai Amra gidansu. Da yake Momi ta ce mishi ya kawo ta su inna za su tafi za su ganta. Tun da lokacin har sun shirya jira kawai suke su ga Amra sannan ma su tafi. Har sun yi sallama ma da Daɗi ma ya sallame su ma da alkhairai masu yawa ba kaɗan ba. Motan da za ta tafi da su ma tana cikin gida an kawo ta an faka. Bayan sun ga Amra sun sanya mata albarka sannan suka tarkata ta suka tafi. Sai gida ya zama daga Momi sai Amra da Hanif. Don shi ma zamansa ya yi suna ta hirar da Momi. Amra kuma na zaune a ƙasa tana sauraron su. Idan sun yi abun dariya ta murmusa, fuskar ta rufe cikin hijabinta. Sai kusan sallar la'asar su Anti Hidaya suka dawo gida. Shi yasa Momi ta ce in za su wuce kawai dai su tafi da Amra gidansu, su Hajiya ma su ganta. Tunda dai babu wacce za ta zo biki. Tsufa ya riga da ya hana su fitowa biki, ko ina ma yanzu an hana su fita. Bayan sun yi sallah sai suka tafi haraban gida. Momi ce ta riƙo hannuwan Amra ta sanya ta a mota da su Mubina duka suka shiga. Bayan sun tafi sai ta koma ciki ta ce ma Hanif ɗin idan an jima yayi sai ya je ya ɗauko ta su wuce gida. Kar ya ƙara kawo ta har ta saba da gidan, tunda kar ya ƙara kawo ta har ta saba da gidan tukun.
Har ta saba da gidan tukun su sake fita. Shi dai Hanif dai dariya kawai yayi, yana zaune suna ta hira, sun cima tare sai da su Anti Fatima suka dawo gida sannan ya fita zuwa haraban gida yana waya da Sharif. Tsokanar sa yake yana cewa ya bashi labarin daren su na jiya. Allah ya sa ma dai kan yana cikin farin ciki, komai ya wakana yadda ya kamata. Tsaki shi kuma yayi ba kaɗan ba. Yana mai cewa kai fa banza ne, bana son irin haka. Dariya Hanif ɗin yana shafa ƙeya ya ce to menene a ciki? Kawai fa tambaya ne. Tsaki ya kuma ja ya ce to babu ma abin da ya faru dan ubanka. Lallai to mai ka tsaya yi haka? Kai da kake jiran wannan rana? Ya kamata dai a haɓaka sunna dan ma ni tuni ma na wuce wurin. Kaga sai matan mu ma su haihu ma a lokaci ɗaya wallahi. Mu saka musu Hassana da Husaina ko Hassan da Husaini ko Hassan da Husain. Allah ina baka shawara ko buroda, wallahi komai ya wuce damar ka ne Allah. Ka daure kawai ka abin da ya kamata, kar ka ma bari ma ka tsaya kana ɓata lokaci. Shiru Sharif ɗin yayi masa ma yana mata ta zuba shi kaɗai. Har sai da ma ya gaji dan kanshi ya kashe waya yana jan tsaki domin ya san cewa Sharif ɗin ba zai kashe wayan ba. Sai dai a ransa shi ma yana jin ba zai iya ɗaukar lokaci mai tsayi bai je ga Maryam ba, don haka shi ma dole ne ya angwance a wannan rana. Yana ɗakinsa a wannan lokacin ya rufe kansa, duk hayaniyar da su Ammi suke yi kafin ma su tafi yana ji. Sai da suka bar gidan sannan ya fita yi sallar la'asar, already azahar a cikin ɗakin yayi don ma baya son ma ya fita su gan shi. Bai sake fita ba sai da aka kira magariba sannan ya fito. Motocinsa guda biyu suna nan a fake a gidan kasancewar Sadiq ya kawo mishi. Fita yayi ya nufi masallacin anguwa yayi sallah. Bayan ya idar ne yayi zaman sa yana ta faman zikirori da addu'o'i tunda a yanzu yayi wa kansa faɗa sosai, musamman tun sanda ya sauya ya soma addu'a yana roƙon Allah akan soyayyar Hasina. Ya ji dama dama fa a yanzu babu kuncin da ke tare da shi ɗinnan, duk damuwar da yake yi da ita a da ya ragu sosai. Dalilin da yasa ma ya ƙara natsuwa kenan ya kama Allah a yanzu, ya daina wasa da sallah, ana kira yake yi akan lokaci in har ma ba wani abun yake yi mai muhimmanci ba. Baya barin lokaci ya ƙure mishi. To alhamdulillah ya ga sauyi sosai ba kaɗan ba. Ko da ya fita daga masallaci har ya shiga gida kuma sai ya ɗauki mota ya fita inda suka tsaya a daren jiya. Hanif ɗin yayi siyayyan kayan shi. A nan shi ma ya faka ya siya yau, tunda dai ajiyan ya ƙi siya kamar yadda Hanif ɗin da su Hanif ɗin suka takura masa akan cewa lallai ya siya, amma yayi banza da su ya ƙi siya, haka suka bar wurin. Bayan ya gama siyayya ya wuce wani shago ya sayi drink sannan ya nufo gida. Sai da ya rufe gate ɗin sannan ya shiga cikin gidan riƙe da ledoji a hannunsa, yana shiga falon nan ma ya ƙarƙame ƙofa sannan ya juya ya nufi falo. Yana shiga asalin haraban gida ya rufe, ya shiga falo ma ya rufe. Maryam tuni ta gama shirin baccinta, ta sanya sleeping dress, riga da wando masu taushi kalar lemon green. Ta ɗaura hulanta, zaren yana lilo baki a kanta, tana kwance tana latsa waya ta ji bugun ƙofa kan amma. Hakan ne yasa ta dakatar da abun da take tana duban wurin ƙofa. Ta san dai ba zai wuce Sharif ba ne tunda ta san su kaɗai ne a gida, kuma tana jin fitan motarsa da dawowarsa duka, shi yasa ta ja dogon tsaki ta ƙi miƙewa bare ma ta buɗe ƙofa. Haushi da takaici ya cika ta. A ranta tana tunanin abin da zai yi mata har ma yake ma iya buga mata ƙofa yanzu. Jin ya ƙi dainawa sai ta miƙe a fusace ta nufi ƙofa. Tsayawa ta yi a wurin ta ɗaga murya tana cewa wai waye ne? Shiru Sharif ɗin yayi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce ke ki buɗe ki ga waye. Bani da lokacin ka, menene kake buƙata kake buga min ƙofa? Kana nema ka hana ni sakar, ka hana ni bacci, me ne damuwanka? Ki buɗe sai ki ga menene ko kuma ki ji menene buƙata ta ɗin. A tsiwace ta ce ba zan buɗe ba. Kaga, na fa san ma me kake biɗa wurina fa. To bari ka ji, duk maitanka da nacinka wallahi baka isa ka samu abin da kake so ba. Domin ni Maryam na fi ƙarfinka, sai gani sai hange. Ka bar ganin an kawo ni cikin gidan nan kai tunanin za ka mayar da ni abun biyan buƙatar ka, tunda ma ban san ma abin da nake ba ko? To ka cire tunanin nan a ranka, har abada ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Kai ma baka ji kunya ba ma? Wacce ma kake tsana kake ƙyama, kashi ma ya fita a wurinka, amma don rashin imani da rashin tausayi ka zo nan wai domin neman wani biyan buƙatar ka. Ni kike faɗa wa waɗannan maganganu? Eh, na faɗa maka. In na fito ka yanka ni. Ta ja tsaki ta bar wurin tana komawa kan gadonta ta kwanta har da harɗe kafafuwa ɗaya kan ɗaya. Yayin da Sharif kuma ajiye ledan yayi a wurin ya juya ya koma ɗakinsa, lallai zai yi maganin rashin kunyar yarinyar nan. Ba zai iya jure rashin mutuncinta ba, ransa ya kuma ɓaci ya dinga zagayawa a ɗakin. Amma daga baya sai ya Ya taushi kansa yana zama gefen gado. Yayin da ya kama kansa, abun duniya ya biya ishe shi, yayi masa yawa, har ga Allah ba zai iya haƙura da Maryam ba. Yana matuƙar buƙatar ta a rayuwa. Ko me ta faɗa mishi ya san shi ya jawo ma kansa, amma ba zai iya jure rashin kunyarta ba. Shi ma dole ya tashi ya tsaya ya nuna mata halinsa ko dan ma ya saita mata kanta. Da ƙyar ya samu ya barci, sai da ma ya kuma zuba ruwa a jikinsa sannan ya ɗan jima ya ɗan ji dama dama. Ya afa maganinsa sannan ya kwanta. Ya jima yana juye-juye before barci ɓarawo ya sure shi cike da mafarkin Maryam ɗin. Bai tashi ba sai asuba. Dole ya wanka, ya yo alwala, ya sauya riga, ya tafi masallaci. Bayan an idar da sallah ya dawo ɗakinsa yana cire rigansa ya koma wani barcin. Ita ma Maryam baccinta ta koma tun sallar asuba. Sai ƙarfe 7 ta tashi, ta jima a zaune before ma ta shiga toilet ta yi uzurinta ta fito. Sannan ta gyara ɗakin nata ta fice zuwa falo. Da yake zaman su a Abuja ya sa ta saba da aiki, da asuba ba ta komawa bacci za su fara aiki. Duk da yanzu sabon gida ne, amma hakan bai sa ta kakkaɓe falo ba, ta ƙi ta kakkaɓe su ba. Ta kakkaɓe ko ina, ta jera filon ta kujeru, ta yi style kala-kala. Wurin ledan da aka ajiye mata a bakin ƙofa ta nufa, ta ɗauka ta duba abun ciki, taɓe baki tai tana hararan kofan ɗakinsa. Sai ta ja guntun tsaki a fili ta ce, wato shi gashi mara kunya ya ɗebo jibe, ya ɗebo jike-jike raɓe-raɓe waye-waye zai zo wurina ko? Lallai ma Sharif ɗin nan yanzun nan na zama mutum kenan, amfani na ya zo, za a zo a more a banza a wofi ko? Wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Mu zuba da ni da kai ka gani. Kofa tai tana ɗaukar leda ta wuce wurin firiza ta firizan ta ƙato. Da yake jiya an cika mata da ruwan faro, sai lemu na kwali da coke na roba. Har sun yi sanyi tunda akwai NEPA a gida. Su Ammi da suka kunna tun jiya, ita kuma ta ma manta ma bata kashe ba, a haka ma ya kwana. Drinks ɗinta ta kwashe ta zuba a ciki sannan ta wuce kicin. A can ma an saka mata babban fridge, duk da bai kai na falo girma ba, amma a kicin ɗin shi ma babba ne kuma mai kyau. Gaskiya Daddy ba ƙaramin ƙoƙari ya yi mata ba, komai shi ya yi musu na kayan furnitures tunda shi ya ba da kuɗi aka siya. A kayan akwati ne kawai Momi ta ba da nata gudumawa, duk abubuwan da ta san za ta buƙata an zuba mata a akwati, musamman ma ƙananuwan kaya da aka jibge mata kamar ma babu gobe. Kazan ta gasa ya yi ɗumi, sannan ta tafasa ruwan zafi, ta ɗauko flask ta zuba a ciki, sai ta soya ƙwai ta ɗauka ta fita zuwa falo. A saman dining ta ijiye komai har plate, sannan ta zauna ta haɗa tea tana korawa da taunawa da bread. Bayan ta gama ta soma yagan kaza, sai da ma ta yi mishi cin mahaukata. Ta cusa ta rabin kazan sannan ta haƙura saboda yanzu kan ta san ta riga da ta ƙoshi. Cikinta ya cika famfam kamar zai fashe. Gyatsa ta yi ta furta alhamdulillah tana haɗe baki. An samu na banza an ci kuma babu abin da zai faru. Miƙewa ta yi ta wuce ɗakin ta, wanka ta yi ta fito ta zauna a gaban miro ta caɓa kwalliyanta gwanin ban sha'awa. Sannan ta nufi akwatunanta ta yi ɗaiɗai da su har sai da ma ta ɗauko kayan da yake ya dace da ita. After ta saka ta koma bakin miro tana kallon kanta da kanta. Dariya ta fashe da shi tana tafa hannayenta guda biyu. Ba ƙaramin kyau ta yi wa kanta da kanta ba, don ma ta kasa rufe baki a yadda ta ga haɗuwarta. Ƙananuwan kaya ne, riga da wando kalar ruwan fauda. Gajeren wando ne iya cinyarta wanda ya matse ta sosai tam, ya fitar mata da lungu da saƙo na mazaunanta. Dama gashi wandon roba ne tamkar an halitta shi a jikinta, tsaban yadda ya kama ta hips ɗinta nan suka bayyana. Sai gajeriyar riga wadda iya cibiyarta ta tsaya ana kallon cikinta a waje. Sai dai rigan ita kuma a sake take, bata ma kama ta sosai ba, kuma tana da gajeren hannu ne. Gaban rigan a buɗe take da kwalliyar stones masu ƙyalƙyali. Iya saman ƙirjinta rigan ta matse wanda ma ya bayyana mata breast ɗinta a fili sun cika ƙamƙam gwanin ban sha'awa, ko brassiere bata sanya ba. Ga makeup ɗin da ta yi, labban nan nata sai glowing suke, idanuwanta suna shining, sun zo sun sha tozali sun yi haske sosai. Sai juyawa take a gaban mirror tana haɓaka dariya. Komawa ta yi ta ɗauko hula ta rufe gashin kanta da ta kasa gyarawa, illa oil mai ƙamshi da ta sanya mishi yana ta ƙamshi. Ta ɗaura hula na turban a kanta. Ta ɗauki flat shoe shi ma ja ta sanya ƙafafuwanta, gaban mirror ta sake komawa tana jujjuya jikinta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, kayan sun haska ta tunda dai suna da haske sosai. Sun yi wa black skin nan nata mugun kyau. Sai ta cije labba tana haɗa kanta da kanta. Lokaci ne yanzu, dole ne ta ci uban wannan mutumin. Kama ƙugu ta sake juyawa before ma ta ɗauki tararuka ta ƙara feffeshe duk lungu da saƙo na jikinta. Nan da nan ta ɗauki ƙamshi mai daɗi, babu inda baya tashin ƙamshi a jikinta, kuma kun san amarya.
Wayanta ta ɗauka ta fito falo tana zama a bakin sofa tare da harɗe kafafuwa. A daidai wannan lokaci Sharif ɗin shi ma ya fito, yunwa ya koro shi ba kaɗan ba. Yana tafe yana hamma, but babu inda idanuwansa suka sauka sai akan Maryamu. Take tsayar da bakin nasa a buɗe, ya tsaya cak a wurin, ya kasa gaba ballantana baya. Idanuwansa sosai ya sake warewa akan ta, yana tunanin ita ce ko wata ce daban, domin har ga Allah bai taɓa tsammanin tsantsan kyawun halittar ta ya kai har haka ba, sai da ya ganta tamkar tsirara a gabansa. Ta yi irin wannan shigan da ya mugun mugun tafiya da duk wani imaninsa game da natsuwarsa. Zahiri shi kansa bai san sanda ma ya saki baki yana binta da kallo tamkar soko ba, yayin da kafafuwansa tuni sun ɗebe shi ya tafi zuwa wurinta. Sai ganinsa ta yi a gaban tatse wanda ma bata san da zuwan nashi ba, sai da ta hango kafafuwansa tun kanta na ƙasa tana duba waya. Take ta ɗago kanta ta zuba mishi manyan idanuwanta, nan da nan ta sha kunu ganin yadda ma ya zuba mata na mujiya yana kallon jikinta. Dama da biyu ta yi don ta nuna mishi 'yar ƙauye ta girma. Dalilin da yasa ta yi shigan kenan, wanda bata san cewa sabon rikici ne ta jawo kanta ba. Ko tana so ko bata so sai ya hayayyako kanta ba. Domin a lokacin ta gama rikirkitar da Sharif ba kaɗan ba, ya gama fita hayyacinsa, duk wani lungu na jikinsa tsuma yake yi gaba ɗaya, ƙafafuwansa, gashin jikinsa masu tsada duk sun yi masa wasu saƙonni, sun bubbuɗe ko ina, sha'awa da buƙatar kasancewa tare da ita ya tashi, ga ƙamshin turare da ya taimaka wurin dulmuyar da tunaninsa. Kwata-kwata hankalinsa baya jikinsa, idanuwansa sun soma kaɗawa, jikinsa na rawa, ya kasa cire ido a kanta saboda gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ita kanta Maryam ta soma ɗan ruɗewa saboda ganin halin da yake ciki, har gabanta ya soma bugawa, amma sai ta yi banza ta matse tana gyara zamanta tare da sake ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Hakan sai ya ƙara bayyana manya-manyan cinyoyi masu ɗaukar hankali a idanuwansa, wanda tuni ya yi ƙoƙarin kamo ta. Idanuwan nan nasa sun rufe sun burinsa kawai dai ya shaƙi ƙamshinta, ya ji albarkatun jikinta cikin nasa. Zumbur Maryam ta miƙe saboda ganin yayo kanta zai faɗo mata, idanuwa ta ware a waje kafin ta yi ƙwaƙƙwaran motsi ya cafko ta. Sai ganin ta ta cikin jikin shi ya ƙanƙame ta, ya tusa mata kanta a cikin ƙirjinsa, ya kasa bata damar ma motsawa bare ma ta yi wani motsi, saboda yadda ya matse ta ya ƙanƙame ta ƙam yana shaƙar ƙamshin turarenta. Duk yadda ta so ta ƙwace, amma ina, abun ya faskara, ta gaza, domin ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Gaba ɗaya ta soma tsorata da halin da ya soma shiga saboda ganin yana shinshina ta, yana ƙoƙarin lashe mata fuskarta da ya ɗago ya riƙe mata kumatu gam. Da ƙyar ta iya furta, "Me haka kake yi? Dalla ka sake ni, ni bana so." Saurin haɗe bakunan su yayi yana ƙanƙamo ta ƙam tamkar zai maida ta cikin ciki, har wani ɗago ta yake yi, wani irin zuƙa yake mata kamar zai cinye ta. Gaba ɗaya Sharif ya haukace, ya rikice, baya iya gani, baya iya ji a wannan lokaci. Burinsa kawai ya samu abin da yake da buƙata, tamkar manyunwacin zaki haka ya koma farautar Maryam, wanda lokaci ɗaya ya soma galabatar da ita. Kwata-kwata bai raga mata ba a yadda yake tsotsa mata baki, gaba ɗaya ya gama cije mata laɓa domin da zafi-zafi yake mata sumba. Tsawon lokaci before ya dakatar yana zare bakinsa tare da mayarwa saman fuskar ta ya fara lasanta kamar wani maye, inda hannayensa na zube a bayanta yana yamutsa ta har zuwa ƙasan mazaunanta. Ita kanta Maryam ta soma fita hayyacinta domin jin waɗannan zazzafan saƙonni sun soma mantar da ita da waɗanda take tare. Nishi kawai suke fitarwa gaba ɗayansu, wanda tuni kafafuwansu sun gaza ɗaukar gangar jikinsu. Tuni sun zame ƙasa, sai ga su malale a saman shimfiɗaɗɗiyar kafet ɗin tsakiyar falo. Tuni Sharif ya soma ƙoƙarin ɓarka mata riga, don yadda ya cafko breast ɗinta sai da ya fitar da su daga cikin riganta. Nan fa ya fara mata wani irin salo mai sake rikirkitar da ita. Nan da nan ya ci galaba ta soma biye mishi, don tuni ita ma ta fita hayyacinta. Sam a wannan lokacin babu mai ji bare mai gani, sun shiga wani irin yanayin da su man suka ma manta gaba ɗayansu. Daɗin da suke ji yana ƙara ratsa musu kwanya, yana sake haukata su da fitar da su a cikin hayyacinsu. Tsawon lokaci suna wannan yanayi wanda ba ƙaramin galabaitar da Maryam ya so yi ba, don abubuwan da yake mata hankali ya gaza ɗaukan abun, ya wuce tunanin mai tunani. Tun tana iya enjoying abun har ta kai ga ta soma ma
Incoming voice call from Aisha Ami Abuja KDR.
hankali ya gaza ɗaukan abun ya wuce tunaninta. Tun tana iya enjoying abun har ta kai ga ta soma tsorata saboda yadda Sharifin yake sarrafa ta da zafin shi babu ragowa ballantana sarara mata. Nan fa ta soma dawowa cikin hayyacinta domin har ya soma ƙoƙarin zare mata wandonta. Da sauri ta kama wandon cikin tashin hankali tana girgiza masa kanta, domin a wannan lokacin ba za ta iya magana ba. "Please, Ki bar ni, kar ki hana ni, kar ki hana ni, zan mutu, don Allah ki taimaka min. Abun da ya iya furtawa kenan kamar zai yi kuka, yana shige mata tare da tusa kansa kirjinta yana fitar da numfarfashi. Hannunsa ɗaya yana saman wandonta yana ƙoƙarin cire mata shi dole. Amma Maryam ta ƙi yadda, domin a wannan lokacin abubuwa da ya dinga mata suka soma dawowa cikin kunnuwanta. Sam Sharif ba abun a tausaya mishi ba ne, domin shi ma bai da tausayi, bai da tausayi, bai tausaya mata ba. Bata shiga cikin gidansa ba ba ne. Bata shigo cikin gidan ba, wai ta shigo gidansa ba ne dan ya same ta da sauƙi har haka ba. Dole sai ta nuna mishi muhimmancin ta, ba za ta taɓa amincewa da shi a haka ba, sai yayi nadamar abubuwan da ya aikata mata a baya, sai ya durƙusa a gabanta ya bata haƙuri, sannan za ta iya yafe mishi. Ya cutar da ita ba kaɗan ba, wanda ya sa take a nan hawaye suka soma zubo mata, jikinta ya soma rawa, haka ma labbanta da ke ƙoƙarin yin magana ma, amma ta kasa magana. Tana son ta cire shi a jikinta amma ta kasa saboda ƙarfinta ya gaza. Shi kuma ya zame mata kamar wani maye, tamkar ma kuzarinsa ne yake na baya, ko kuzarinsa yake son ya bi na baya, ko yaya ma, ko ma yaya ne dai. Duka duka a nan wurin za mu dakata, mu sha ruwa lafiya, sai mu haɗu da littafi na gaba ko.